Ana bukatan sabbin jini waɗanda suke da sabon tunani na kishin ƙasa da kishin al'umma da kuma tunani na addini da tsayawa a gaban Allah. Saboda wannan ayar ta zama ta yi muku tasiri da cewa Allah ba zai gyara ba sai kun fara gyara, sai Allah ya cika muku. Amma haka kawai kuna zaune, Allah ya gyara mana, Allah ba zai taɓa gyarawa da haka ba wallahi, sai ɗan adam ya fara gyara sai Allah ya taya shi gyara. Saboda ba a taɓa samu a duniya Allah ya aiko mala'iku ya ce ku gyara wa mutane garinsu. Garin na mala'iku ne? Ba na mala'iku ba ne, naku ne. In kuna so ku ji daɗi ku gyara. Amma me zai sa a ce a cikin ƙasa akwai mutanen da ba su kai 1% of the population ba, amma su suke gudanar da komi, sun kwashe kuɗin, sun kwashe jin daɗin, sun kwashe komi, security duk sai dai su ya musu amfani, ba zai amfani wa talaka ba. Duk abin da ɗan adam zai buƙata ya ji daɗi na rayuwa sai dai a ba da waɗansu mutane 'yan ƙalilan, duk sauran mutane su kuma su zauna su mutu a haka. Wallahi za ku je gaban Allah kuma za ku gane cewa haƙiƙa kun ɓata ƙasa, kuma Allah zai kama ku responsible akan kun ɓata ƙasa, saboda Allah ba zai gyara ba sai kun gyara. Waɗanda suke ji a cikin ku cewa ba za mu iya ba, in ka ga ba za ka iya ba kuma ba za ka iya gyara komi positive ba, ka fita a cikin system ɗin. Wallahi ba maganar wasa ba ce. Duk wanda ya riƙe responsibility a kansa na al'ummar manzan Allah sallallahu, wallahi sai ya tsaya a gaban Allah kuma sai ya shari'a da manzan Allah akan al'ummarsa. Ya zo barin duniya yana ce ummati ummati, al'ummata. Allah ka ji kan al'ummata, Allah ya yarda ya ji kansu. Allah ce ni ba zan musu azaba ba saboda kai, ni ba zan musu kaza ba, amma su ya sun su gyara. Ni ba zan gyara ba sai sun gyara. Amma a rasa ɗan adam ya tashi ya ce zai gyara don amfanin kansa da ɗan uwansa, sai dai kowa kansa ya sani. Wannan shine abin da ya kashe ƙasashenmu na Afirka. Kowa idan ya tashi rayuwarsa irin rayuwa ta dabba ne, da shi da 'ya'yansa. Mutum ya saci kuɗin da in an bar shi wallahi ba zai iya kashe shi ba, da shi da zuriyarsa har zuwa jikoki da tattaɓa kunnensa, wallahi kuɗin ya musu yawa. Ina zai kai kuɗin, me zai da shi? Wani mutum ɗaya za a kama shi, musulmi ne, amma za ka ji kuɗin da ya sata sai ka ga ya fi ƙarfin bajet ɗin jiharsu na shekara 10. Wallahi mutum ɗaya sai ya saci abin da ya fi ƙarfin bajet ɗin da jiharsu za su ci, ina son ce na wata 10 ko shekara guda. Sai ga an yi bajet ɗin abin da za su kashe a shekara, amma mutum ɗaya kuma ya saci irin wannan kuɗin. Jiharsu kuma akwai population ɗin 5 million and above. Ina mutum zai kai wannan kuɗin don Allah? Irin waɗannan kuɗaɗe da kuka sata, ku sani cewa kwabo da sisi da naira da duk kuka sata, wallahi mala'ikun Allah ba sa kuskure, lissafin duka yana wurin Allah, an rubuta nawa kuka ɗiba. Kuma za ku je ku tsaya a gaban Allah, Allah ya tsai da ku, mutanen ƙasarku da jihohinku da ƙananan hukumominku da yankunanku su yi layi su ce sai an biya su, kuma wallahi sai kun biya su. Duk wanda ya san da cewa ba zai gyara ba kai ya shiga.